Qala Malik: wallazi yufsidu al-hajj aw al-umra, wanda ke lalata haji ko umra, hatta yajibu alaihi fi dhalika al-hadi, har sai ya wajaba akan shi yayi hadaya fil hajj wal umrati ko. To menene wannan abubuwan? Shi ce iltiqa'ul khitanani, kaciya al khitanani, iltiqa'ul khitanani, kaciya biyu su haɗu shike wajabta bacin hajji da umra. Kaciya biyu su haɗu, wato farjin namiji da na mace, in an samu haɗuwar saduwarsu, wannan ɗin nan shine ke ɓata hajji. Wa in lam yakun ma'un dafiq, ko bai kasance ba ya fitar da ruwa mai ɓuɓɓugowa daga haɗuwan farji da farji, to ya ɓata hajjin shi, ya ɓata umrar shi, kuma ya wajaba akan shi ya bada hadiya. Nan da ya ce khitanan aw khitanain, kaciya biyu, wannan kinaya ne. Kun ga mani ma nan sai ya ce mai mace mishi me ma'un dafiq ko, duk kinaya ne. A nan da irin wannan hadisai da suke maganan kaciyan mata, ina so ya dan waƙafa a kan shi. Shin an rawaito daga Ibn Abbas ya ce alkhitanu lirrijali sunna wa makramatun linnisa'i. Makrama abu ne na karamci ga mata, amma sunna ce ga maza, ba sunna ce ga mata ba. Wata al'ada ce tuntuni Laraba na kanta. An rawaito hadisai ko da ke da ifai ne, kamar Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka Ummu Atiya al-Ansariya ta kasance tana yi ma yara ƙanana mata kaciya. Da Annabi ya ganta sai ya ce mata, to la la tunhiki, kada ki zurfafa wurin yankewa, domin wannan ya fi kyau ga macen, kuma miji ya fi son haka. To shin yi ma mace kaciya, kamar yadda muka ce, ba sunna ba ne, abu ne na karamci, amma ga maza sunna ce. Amma an samu wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ce wa ɗayan ku, wato ɗayan ku in ya sadu da iyalin shi, to ya bata wani abu na kyauta, ya mata wani abu na sadaka, kuma kada ya gaggauta in ya riga ta, kada ya gaggauta mata har sai ita ma ta biya bukatarta. Wato namiji in ya biya buƙatar shi, yawancin maza mafi yawa sukan riga matan biyan buƙata. To aka ce kada ya gaggauta, ya yi jinkiri har sai ita ma ta samu nata buƙata. Wannan hadisin in an fitar da fikihun shi a wannan zamani na yanzu, zai kusan abun nan da suke gani makarama zai kusan zama haramun, zai kusa. An hana ka ka biya wa kanka buƙatar ka, ka ƙyale iyalinka ba tare da su ma sun biya me buƙatar su ba, an hana. To yanzu ilimi ya zo ya nuna wannan abun da ake kira kaciyan mata ba kaciya ba ne, raunana ta ne. Domin shi namiji in an cire mishi fatar da ta kare kan azzakarin shi, an ƙara mishi sauƙin jin daɗi, domin kan zakarin nan ne duka nerve na jin daɗin suke. Ita kuma mace in an yanke mata wannan clitoris, albazir, wurin ainihin jin daɗinta kamar kan azzakarin namiji, shine ake cire mata. Saboda ka delay, an rage mata jin daɗi kuma an ƙara wahalar da ita. Saboda haka wanda yake zai minti 10 ko minti ina menene, sai ka buƙaci awa 2. Kun fahimta? To saboda haka tun da dai an ce ka tsaya ita ma ta biya buƙata, to kada a cire mata abin da ke biya mata bukatan. Sai ka ce da sun yi, da sun yi, sun sani ba sani ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Akwai abubuwan da za a zo a gane wani abu nan da shekara 100 in nan adam yayi, za a gane ba mu san shi ba. Saboda ka yi ma mata kaciya haƙiƙa muthla cutarwa ne. Tana da buƙata haja kamar yadda namiji yake da buƙata haja. To wannan haja din al'umma ba za ta haramta mata ba abin da Allah bai haramta ba. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Libas ba a yin tufa sai akwai tsiraici ko? Mai tsiraicin namiji sha'awar shi, to matan su ne libas suke rufe mishi asirinsu. To su ma suna da nasu tsiraici, namiji ke rufe musu asirinsu. To kuma an yanke mata wurin sha'awa. Saboda haka masu yin wannan al'ada ce, kasu jingina shi zuwa ga sunna, lam yathbut sunnatan. To tunda kuma aka samu cutarwa tare da shi, ya wajaba a bashi in an yi bi sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya duba da yayi niyyar duk mace mai shayarwa mijinta ya guje ta dan kar ta yi wani sabon ciki, amma sai duba mutanen Romawa da mutanen Faris suna yin haka, baya cutar da 'ya'yansu, sai ce to kuma ku yi. Ma'anar shi In an ga wani abu yana cutar da bil adama, ko da shari'a ta zo niyyar ta hana ko ta gyara, sai aka ga yana cutar da bil adama, to shari'a ta zo ne don kada a cutar da bil adam. Wankan jego na ruwan zafi, mu da muka yi karatu a nan ABU, in ka ga nuna muna yara mata da aka ƙone da ruwan zafi, mutuwa da yawa. A ɗauko darbejiya, ruwa na tafasa, a sa a dake ta, wai ba haka ba jikinta zai kumbura. To sauran ƙabilu fa ba sa yi, ya shafe su? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun ilimi, shine al-ilmu bil istiqra, ba wahayi ba. Ilmu bil istiqra hanya ce ta shari'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ar-rum wal furs yaf'alanihi wala yadurruhum. Mutanen Rom da Farsa suna yi, baya cutar da su. Hanya ce ta shari'a. In ka zo ka ce eh, mutanen Romawa, mutanen kaza suna yin abu na game da ɗan adam kuma bai cutar da su, saboda haka mu ma musulmi ba zai cutar da mu ba, wannan hanyar shari'a musulunci ne. Ba wai kawai sayar musulunci qala Allah qala rasul kawai ba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat? To ya duba cikin Bukhari da Muslim da Muwatta Malik, zai ga bayanin kaifa khuliqal ibil, zai gani. To amma wani ba kauye jawo raƙumi ya zo ya dukar da shi, kaga yadda yake lallan kwashewa, duk dogon abu ne lallan kwashe, zaka gani ne ra'ayul ayn. Wannan ganin ido shi ma masdar min masadir shari'a, ba wai sai qala Allah qala rasul kawai ba. Amma me labudda wafiq, ya zama ya dace da shari'a, ya dace da qala Allah qala rasul. Amma akwai wani masdar dubawa. To kaciyan mata a yanzu ya kusa da za a samu na malaman musulmai likitoci su zauna sai su ci haramun ne, dan an cuce ta, an raunana ta, an rage mata jin daɗinta nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ka haramta ma matarka. Da wankan biki da wannan kunun kan wannan da ake lafta ma mace wai dan nononta, wai ta samu yaro ya samu nono, ba kunun kanwa za ka samu ta ba, ka samu mata hanta, ka samu kifi, ka samu nama, ka samu madara, ta ci ta ci ta ci ta koshi, za ka gama ya zo nono. Kun fahimta? Amma a lafta mata kunun kanwa, kuma abinda kanwa take yi ko kanwa potassium tana raunana zuciya, tana raunana zuciya in ta yi yawa. Saboda haka a lafta mata kanwa, in ba yarinya ba ce mai lafiya, kodar tana fitar da kanwan, sai kuma jiki ya fara kumbura. Wannan kanwan ke sa kumburin jiki, su kuma suna tsammani wannan kanwa ita ke kawo nono, shi kuma kumburin jiki rashin wanka. Saboda haka da yawa sai su zo postpartum cardiac failure. Yarinya budurwa yanzu na ta haihu, sai kuma gashi ta jiki na kumbura, zuciya ce ke mutuwa. Zuciya me yasa? Ta cika ciki da kanwa. Duk wannan abun a bari, da cire belu, shine wannan makharij kha ana shi ma duka. Yaro dan ƙarami ya sa abin da yake ba kawo wanzami ya yanke shi. Wayannan al'adu ne kawai ƙasa Hausa ke yin su da suka shafi rashin lafiyar mutane, ba su da wani asali da addinin musulunci. Addinin musulunci kamar nan ke gaya muku shine abin da aka istiqra'i, in dai game da jiki ne ba wahayi ake jira ba, duba mutane ake yi, shine istiqra'i, ayi ilimi.